Madalla, barkanmu da dawowa daga kashi na biyu a cikin labaran, inda kuma a gefe guda muna tare da Malam Shamilu Salihu, mai sharhi da fashin baki kan al'amuran da suka shafi diplomasiya, inda za mu kasance da shi a mataki na fashin baki dangane da labaran da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Malam Shamilu, barka da wannan lokaci, ai salma da masu sauraro.
To Fatima, barka da masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan teburi namu na diplomasiya.
To kai tsaye dai bari mu faro da wannan labari na farko, inda gwamnatin Iran na ta ƙoƙarin yin kiyasin asarar da ta yi sakamakon yaƙin da ta yi da Amurka da kuma Iran ɗin domin sanya asarar a cikin bukatunta na tattaunawa da Amurka, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Tasnim News ya rawaito. To Malam Shamilu, ya ka kalli wannan batu na gwamnatin Amurka, musamman wannan kiyasi da ta gudanar, sannan kuma a cewar ta za ta sanya asarar a cikin bukatunta na tattaunawa da Amurka? Me hakan yake nufi?
Ita gwamnatin Iran kenan. Eh, to wannan yana nuna cewa wato asarori da ta yi ko kuma asarar da Amurka da Isra'ila suka yi mata, wato dole ne sai an sanya su a cikin kunshin wato yarjejeniyar tsagaita wuta ko kawo ƙarshen rikicin tsakaninsu da Amurka da Isra'ilan kafin ta iya yadda da zuwa mataki na gaba.
Wato wannan batun tsagaita wuta da ake ta yin ƙoƙarin tattaunawa tsakanin waɗannan ƙasashe biyu da suke wannan yaƙi.
Eh, kin san akwai yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwana 12 da aka cimma matsaya a birnin Islamabad na Pakistan a makon da ya gabata. Wanda kuma duk da dai mu muna kallon ta a matsayin fragile ceasefire, yarjejeniya ce wadda yake ba take da wato rauni, za a iya tashin ta a kowane lokaci. To amma sai dai duba ga irin abubuwan da suka faru daga lokacin da aka tsaye da wuta zuwa yau, yana nuna cewa watakila duk da ana nuna juna yatsa tsakanin Amurka da ita Iran din, watakila iya kaiwa ga wani bagire wanda zai iya kaiwa ga sasantawa ko kawo ƙarshen rikicin gaba ɗaya. Duk abu ne mai wahala gaske duba ga irin bukatun Amurka da kuma ita Iran inda ta tsaya. To wannan buƙatar ta Iran wato ta sanya wato buƙatar dole sai an biya ta asarori da aka yi mata a wannan yaƙin, da kuma yadda Iran ta kafe akan wato dole sai an kawo tsagaita wuta wato a Lebanon, ba wai a Iran ɗin kaɗai ba, da kuma yadda Iran ta dage dole sai an ta samu cikakken iko da mashigin Hormuz, ta yadda dole ta sanya wato haraji ga duk jirgin ruwa da kuma mai da zai wuce ta wannan gurin. To wannan bukatun guda uku suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo tsaiko, wato kika ga ba a cimma matsayin mai kyau ba tsakanin Amurka da Iran din a Islamabad da makon da ya gabata.
Hakan na nuna cewa Iran ta dage a cikin asarar da ta yi sai an biya ta waɗannan abubuwa da ta yi asara kenan?
Kwarai da gaske, saboda tana ganin cewa yaƙi ne wanda kawai aka zo aka kakaba a kanta ba tare da ta wato takali kowa da faɗa ba. Kuma da yake asara duka ɓangarorin uku kowa ya asara, kuma kowa da irin asarar da idan muka kalli alƙalma abin da suka nuna, Iran da ta fi su shan wahala ƙwarai da gaske bisa ga bayanai da suka fito daga Iran din da kuma Western media. Kin san Amurka da Isra'ila ba su cika fitowa fili su faɗi gaskiyar asara da suka yi ba, musamman akan abin da yake da alaka da
Wani lokacin za ka ga tana ɓoyewa.
Suna ɓoyewa. Iran alƙalma sun nuna ta yi asara ta kusan dala biliyan 140 zuwa dala biliyan 270 idan aka duba irin ɓannar da aka yi mata, wato rushe masana'antunta da kuma wato cibiyoyin kuɗi da cibiyoyin kasuwanci da matatu na man fetur da sauransu. Kuma an samu asarar rayuka kusan mutum 26,000, a kusan mutum 3,300 zuwa 3,500.
A kiyasin da aka
kiyasin da su hukumomin lafiya na Iran suka fitar. Sannan kuma an samu jikkata da kusan mutum 26,000, banda gidaje da aka rushe da aka mai da wasu mutane 'yan gudun hijira Gine-gine.
da sauran gine-gine.
Su wannan abin da Iran din ta faɗa kenan. Idan muka kalli ɓangaren Amurka, kin ga Amurka ita abin da suka fitar sun ce gaba ɗaya mutum wato 13 ne suka rasu.
13 fa, Malam Shamilu.
Haka Amurka ta faɗa, ta ce sojojinta guda 13 ne suka mutu. Ko duk da irin ki duba irin ɓannar da aka musu, kusan kashi 75 cikin 100 na wato sansanin sojan Amurka da ke gabas da tsakiya kusan ya tashi daga aiki, ba sa aiki yanzu. Kuma da irin yadda Iran ta dinga amfani da manya-manyan makamai tana farmaka duk inda sojin Amurka suka ɓoye yankin gabas ta tsakiya. Kuma Amurka ta ce sojojinta guda 13 ne suka rasu da kuma jikkata kusan mutum 300.
Sannan kuma Amurka ta fitar da sanar cewa ta yi asara ne ta dala biliyan 50 a wannan yaƙin. Sai dai amma Amurka, bisa ga alƙalaman da aka fito da su, ita ta fi Iran ɗin da Isra'ila fuskantar mummunan asara ta fuskan makamai da kuma jiragen ta na yaƙi.
Ita Iran kenan?
Ita Amurka. Saboda kin ga Amurka ce take da manya-manyan makamai, wato masu tsada a duniya. Idan kika kalli wannan jirgin na F-35E wanda aka harbo da irin su drones ɗin ta MQ-9 Reaper, kin ga shi wannan MQ-9 Reaper ɗin kusan Amurka ta ce an harbo guda 13, wanda kuma kafofin watsa labarai a Iran ɗin suka ce sun kai 100 da wani abu. Idan kika duba za ki ga shi wannan MQ-9 Reaper ɗin duk guda ɗaya kai dala miliyan 30 ko dala miliyan 35. Sannan wannan F-35 ɗin da wato A-10 Warthog, kin ga kusan sun kai dala miliyan 90 90 kowane ɗaya daga cikin su. Kuma Amurka ta ce shi kasuwancin F-35 ɗin ya kai guda 10 a shi ma da aka
Aka yi asararsa?
Shi wannan A-10 Warthog ɗin su. Saboda haka akwai asarori gaskiya da kowane ɓangarorin suka yi. Sai dai za a duba ne kawai a ga alƙaliman da kowane ɓangare ya ba da sai amfani da su, amma a zahiri abin ya wuce haka. Ita Isra'ila ta ce gaba ɗaya mutum shida ne ita ma suka mutu, sai dai akwai jikata ta Ita ma kiyasin ta kenan, ta ce akwai mutum 8,000 wanda suka jikata, amma dai bayanai da duk da ana ɓoyewa, wato sun nuna cewa ɓannar da aka yi Isra'ila kusan ta linka ɓannar da aka yi wa Iran ɗin.
Ita ma nata kiyasin kenan.
Duba ga irin makamai da wato aka lalata musu da cibiyoyin tsaro da leƙen asiri da binciken nukiliya waɗanda Iran ɗin ta lalata musu da sauran abubuwa. To amma kin ga dai sun ɓoye ainihin alƙalaman su ce ga abin da ya faru. Saboda haka kowane ɓangare ya yi asara kuma kowane ɓangare ya ji a jikinsa. Amma wannan buƙatar ta Iran ta cewa dole ne sai an biya ta diya ta asarar da aka mata, asarorin da ta yi, yana cikin babban abin da yake wato yana da wahalar gaske Amurka da Isra'ila su iya kallon wannan buƙatar. Sai dai kawai wataƙila ita Iran ɗin wani salo ne take amfani da shi don ta nuna musu cewa har yanzu ita ƙasa ce mai cikakken 'yanci, ko ba za ta yadda da wani abin da ke da alaƙa ko kamar da yawan mulkin mallaka ko danniya a kanta ba.
Haka. So bari mu je ga wannan labari na gaba, inda mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya zargi gwamnatin Iran abin da ya kira ta'addanci na tattalin arziki saboda rufe mashigar Hormuz ta hana jiragen ruwa bi. To wani duba za ka yi wa wannan kalamai na mataimakin shugaban Amurka?
To idan shi JD Vance ya kira Iran da economic terrorism kamar yadda ya kira abin, to kuma ya za mai wani suna za a sa Amurka ko operation ɗin da Amurka ta kaddamar na wato Epic Fury akan Iran, shi kuma ya sunansa? Saboda idan kika duba za ki ga yaƙi ne wanda ke kusan kya iya cewa babu shi aka ƙirƙire shi, takalar yaƙin aka yi kawai saboda buƙatu na Isra'ila da kuma personal grudges da shi
Wato shi yasa Iran ta kafe cewar sai an biya ta haƙƙinta.
Da gaske, to
Sakamakon wannan kamar an ƙirƙiri yaƙin ne.
Ba ta takali kowa ba, Fatima. Ba ta Kowa ba.
Tana zaune.
Ita Iran abin da ta fi mai da hankali akai shine wato tattalin arziki da abin da ke da alaƙa da territorial integrity da tsaronta na cikin gida. Saboda haka ita ba ta ayyana yaƙi akan kowa, kuma ta faɗa cewa ita ba ƙasar da take neman yaƙi da kowace ƙasa ba ce ba, amma sai dai duk wanda ya farmake ta ƙaddamar da yaƙi a kanta, to zai fuskanci mummunan martani daga gare ta. Kusan shine abin da ya faru. To abin da yasa Amurka take kallon Iran ta ɗauki wani mataki wanda yake da alaƙa da gurbin tattalin arzikin duniya shine ba zai wuce rufe mashigin Hormuz da ita Iran ɗin ta ba. Kamar da muka bayani a jiya, muhimmancin shi mashigin Hormuz da kuma irin tasirin da yake da shi ta fuskar tattalin arzikin duniya da kuma wato zirga-zirga da ake ta a gurin da wato makamashi duniya.
Yanzu kamar an fi mai da hankali ma akan ita shi wannan mashigar Hormuz ɗin.
To ai kusan shi kaɗai ne wato gurin da ya rage wanda Amurka take ganin cewa za ta iya yin amfani da ƙarfi a wannan gurin don ta tilasta wa Iran ko kuma ta kuntata wa Iran ta fuskar tattalin arziki.
Kuma kana ganin hakan zai iya tabbata?
Yana da wahalar gaske, saboda ai ko a yau jiragen dakon mai na China sun wuce ta gurin, saboda in kika duba, ai Iran ƙasa ce mai cikakken 'yancin gashin kanta, kuma tana da alaƙa da yarjejeniya na kasuwanci da manya-manyan ƙasashe na duniya, musamman China. Kin ga suna da alaƙa ta cinikayyar makamashi da China na tsawon shekara 30. Saboda haka ko a yau ta yi gargaɗi cewa wato duk wani mataki da Amurka za ta ɗauka, to ita ba zai shafe ta ba. In kuma matakin ya shafe ta ko a ƙaddamar da hari akan jiragen dakon mai nata, Ita ma za ta ɗauki mataki daidai da abin da aka mata. To saboda haka ni ina ganin cewa wannan wani salo ne shi shugaban Trump ya amfani da shi don ya ƙoƙarin jawo ƙasashen duniya su shigo, wato su taimaka a kawo ƙarshen rikicin, saboda kusan duk irin hanyoyin da ake ganin za a iya bi don a kawo ƙarshen rikicin kusan an toshe su. Na farko, Iran dai tana kan matsayarta akan dole ne sai an mutunta ta a matsayin ƙasa mai 'yanci, kuma dole ne sai an kula da haƙoƙinta a matsayinta na ƙasa mai 'yanci.
Kuma ita ma Amurkan ta kafe.
Kuma Amurka ita ma ta kafe. Kuma idan kika duba za ki ga duk muradan Amurka guda 15 ta gabatar da su a Islamabad, wato sun yi kama da, idan har Iran ta yadda da su ta karɓe su, to yayi kama da miƙa wuya kai tsaye Iran ta ga Amurka. Saboda na farko shine dole ne wato sai Iran ta haƙura da shirinta na mallakar makamin nukiliya. Na biyu, Iran dole ne sai ta takaita wato samar da makaman da take amfani da su don kare kanta, missiles irin ballistic missiles da sauransu, wato daga takaita yin masu dogon zango. Sannan su kansu masu gajeren zango su ma sai adadin da Amurka ta ba su shi za su yi. Sannan dole ne ya zama cewa irin ƙarfi da take nuna na iko a mashin Hormuz dole sai ta bar wannan. Saboda haka duk irin waɗannan su ne a cikin kunshin bukatu 15 na Amurka, wanda kuma guda ɗaya idan Iran ta karɓa ta ayi ta aiwatar da shi, to daidai yake da ta miƙa wuya ga Amurka.
Wato za a iya cewa bukatu ne masu girman gaske.
Bukatu ne masu girman gaske, kuma bukatu ne wanda ba su duba maslaha ko buƙatar ita Iran din ba. Sun duba kawai muradai ne na Amurka da Isra'ila da sauran ƙasashen duniya, wanda kuma duk ɗaya daga cikin su in Iran ta amince da suna gaya miki, to daidai yake da Iran ta miƙa wuya ga Amurka, wanda kuma duk wanda yake tunanin Iran za ta miƙa wuya ga Amurka, to gaskiya magana na ɓata kansu lokaci. Iran ba za ta yarda da wannan ba, ko za su ƙare ko ƙasar za ta ƙare, Iran ba za ta taɓa yarda da wani abu wanda yake da alaƙa ko ya kama da miƙa wuya ga Amurka ba, sai da duk abin da zai faru ya faru. Fatima.
Ka yake da kowa idan ya ja wannan ya ja wannan ya ja, to sai abin da hali
yana da wahala gaskiya iya kawo, saboda ai me in kika duba za ki ga an tafi Islamabad da kyakkyawan zato ko fatan cewa za a iya kaiwa ga wani yanayi wanda zai iya kaiwa a samar da fahimtar juna, amma kin ga baran-baran aka rabu, saboda Amurka bata matsa daga inda take ba, bukatun ta guda 15.
Ba a cimma wata
Kuma ita ma Iran bayan bukatun ta guda 10 ta zo ta ƙara wani abu a ciki wanda Isra'ila dama ba za ta ma amince da wannan ba, shine wato tsagaita wuta da aka yi na kwana 14 a tsakanin Iran da Amurka, to ya zama cewa har da wato Lebanon, cewa Isra'ila za ta daina kaiwa wato Lebanon farmaki kamar yadda Isra'ila da Amurka suka dakatar da farmakan Iran, wanda kuma ita Isra'ila ba ko da Amurka ta da wannan, yana da wahala gaske Isra'ila ta yarda da wannan, saboda tana kallon ƙungiyar Hezbollah a matsayin babbar barazana da take fuskanta ta musamman ta kudancin ƙasa. Saboda haka rikici ne wanda yake yana da fuskoki da dama, yana da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske, ta yadda dole in ba nutsuwa aka yi ba ko kuma aka kalli abin da idan basira ba za a iya gane ainihin inda aka dosa ba. Saboda haka kin ga kullum abin sake ɗaukan sabon salo yake, daga wannan sai wannan.
Kullum da abin da za ka je.
Idan kika duba kin gani, ki kalli ainihin manufofin Amurka na farko na fara yaƙin, a yau wanne ne Amurka take kai?
Babu.
Manufofin Amurka shine canjin gwamnati, lalata shirin Iran na mallakan makamin nukiliya, da ƙoƙarin daƙile Iran da ci gaba da tallafa ƙungiyoyin Hezbollah da Hamas da Houthis da sauransu. A yau sun tabbatar da cewa Amurka da Isra'ila sun tabbatar cewa babu nasara a wannan, ba ma a kama hanyar yin nasara ba. So da haka sai suka koma kuma suke yin wani abu wanda yake da alaƙa da ɗaukar mummunan mataki ta fuskar tattalin arziki, wanda kuma wannan ba Iran ɗin kaɗai zai wa illa ba, ba Iran ɗin kaɗai zai shafa ba, zai shafi duka wato ƙasashen Gabas ta Tsakiya da kuma sauran ƙasashen duniya, musamman waɗanda suka ta'allaka da wanda ake yin da kwansa daga wato yankin Gabas ta Tsakiya zuwa ƙasashen su, kinga ƙasashen Tarayyar Turai kenan. Saboda haka wannan wani abu ne da yake da rikitarwa ƙwarai da gaske.